A labaran za ku ji cewa Najeriya ta bi sauran shugabannin ƙasashen Afirka wajen kira da a bawa nahiyar kujeru na dindindin a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A kuma labaran za ku ji cewa 'yan sanda biyar sun riga mu gidan gaskiya wani hatsarin mota da ya ritsa da su. A kuma labaran za ku ji cewa shugabannin duniya na neman tsagaita wuta a Lebanon. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 25 ga watan Satumba shekarar 2025, ga labaran bi da bi. Najeriya ta bi sahun sauran shugabannin ƙasashen Afirka wajen kira da a ba nahiyar kujeru na dindindin a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shettima, wanda ya wakilci Shugaba Bola Tinubu yayin da yake jawabi a gaban taron a ranar Talata, ya ce lokaci ya yi da za a sharewa Afirka hawayenta kan wannan buƙata. Shugabannin duniya dai sun hallara a birnin New York, inda za su kwashe kwanaki 4 suna tattaunawa kan matsalolin da suka addabi duniya a taron wanda ake yi a karo na 79. Dangane da matsalar tsaro da ke addabar wasu ƙasashen nahiyar, musamman nan gida Najeriya, Shettima ya ƙara da cewa ƙasashen Afirka sun tashi tsaye wajen shawo kan matsaloli na tsaro. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar ƙasashen su tashi tsaye su haɗa kai wajen shawo matsalar ta sauyin yanayi. An tabbatar da rasuwar aƙalla mutane huɗu sakamakon kifewar wani kwale-kwale a ƙaramar hukumar Dikwa da ke jihar Borno. Kakakin 'yan sanda a jihar ASP Kenneth Daso ya sanar da cewa hatsarin kwale-kwalen ya afku a ranar 23 ga watan Satumbar shekarar nan a yankin Bakasi da ke tsakanin Mafa da Dikwa a kan hanyar Maiduguri, inda ya yi sanadin asarar rayukan mata huɗu. Kwamishinan 'yan sandan jihar, a yayin jajantawa, ya buƙaci mazauna yankunan da ambaliyar ruwan ta shafa da su yi taka-tsantsan a wannan lokacin tare da gaggauta kai rahoton duk wani lamari na gaggawa. A nan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da aikin raba tallafi ga mutane fiye da miliyan 2 da ambaliyar Maiduguri ta shafa. Magidanta 5,235 ne a yankin Gwanki na ɗaya suka fara amfana da tallafin da gwamnan ya ƙaddamar a ranar Talata. Gwamnan ya ce gidaje aƙalla mutane 587 da suka amfana daga tallafin sun rushe baki ɗaya, inda magidanta 2,365 kuma gidajensu suka samu 'yar matsala, sannan mutane 2,283 kuma nasu gidajen sun ɗan taɓo. Gwamnan ya ce tallafin zai kasance hawa-hawa, inda waɗanda suka samu 'yar matsala a gidajen nasu za su samu naira 100,000 da ƙaramin buhun shinkafa da wake da tabarmi da barguna da gidan sauro. Sauran kuma waɗanda ambaliyar ko dai ta rushe musu gida baki ɗaya ko kuma ta illata shi za su karɓi abin da ya dace asarar da suka yi. Farfesa Zulum ya kuma ƙara sanar da jama'a cewa yawan kuɗin tallafin da suka samu daga gwamnatoci da ɗaiɗaikun al'umma sun kai naira biliyan 7.5 zuwa lokacin ƙaddamar da rabon tallafin ranar Talata. A ranar Litinin da gwamnan ya ƙaddamar da kwamitin mutum 32 da zai ɗauki alhakin yin rabon tallafin ga al'ummar da ambaliyar ta shafa, inda a lokacin ya sanar da cewa an yi wa al'ummar alƙawarin gudunmawar da ta kai biliyan 13 da miliyan 195 da dubu 500. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA sun ce sun kama wani mutum ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilogiram 19.4 da kuɗinta ya kai naira biliyan 4 da miliyan 606. NDLEA ta ce mutumin ya taho ne daga ƙasar Ethiopia, inda kuma ya sauka a filin jirgin sama na Legas. Kuma a nan ne jami'an hukumar suka yi ram da mutumin ranar Talata. Hukumar ta ce mutumin dai mai shekara 48 ɗan ƙasar nan ne wanda aka taɓa aikewa da shi kurkuku bisa tuhumar safarar miyagun ƙwaya a bara, amma ya zaɓi ya biya tara domin gujewa zaman gidan kaso. Shugaban hukumar Muhammad Buba Marwade ya sha alwashin sanya ƙafar wando ɗaya da duk masu safarar ƙwaya a ƙasar nan. A wani labarin kuma, kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don duba halin da madatsun ruwan jihar ke ciki ya tabbatar da cewa wasu daga cikin madatsun ba sa fuskantar barazanar ɓallewa. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin tura jami'an su gudanar da binciken ne sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a jihar Borno sakamakon madatsar ruwa Alau da ta ɓalle. Jihar Kano na da ɗimbin madatsun ruwan da ake amfani da su wajen noman rani da kuma samar da ruwan sha ga al'ummar jihar. Kwamishinan ruwa Ali Haruna Makoda ne ya jagoranci tawagar zuwa manyan madatsun ruwan. Bayanai sun nuna cewa Kano na da manyan madatsun ruwa 19 mallakar gwamnatin jiha da ta tarayya da kuma 46 ƙanana. Injiniya Marwa Ahmad Aliyu shine kwamishinan ma'aikatar ayyuka, kuma ya ce sun lura akwai 'yar matsala a jingar da aka yi wa madatsar ruwan ta Tiga.
A wani labarin kuma, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu 'yan sanda guda biyar a wani hatsari da ya ritsa da su. Hatsarin ya faru ne akan hanyar Zaria zuwa Kano a ƙauyen Karfi. Kakakin hukumar jihar Kano ya ce rundunar 'yan sandan ƙaramar hukumar Kura ne suka bayar da rahoton hatsarin, inda ya ritsa da motoci guda biyu, tirela da kuma wata mota ƙirar Toyota Hummer mallakin Kano Line. Hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:15 na safe, kuma ya ritsa da mutane aƙalla 15, mutum biyar sun mutu yayin da 10 suka samu raunuka. Waɗanda hatsarin ya ritsa da su 'yan sanda ne da ke kan hanyarsu ta dawowa gida daga aikin zaɓen da aka kammala a jihar Edo. Binciken farko na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ya nuna cewa hatsarin ya faru ne sakamakon gudun wuce kima. Daga ƙetare a labaran kuma, shugabannin ƙasashen duniya da ke jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira a dakatar da rikicin da ke ƙara tsanani tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Shugaba Biden ya shaidawa shugabannin duniya cewa babu wanda yake sha'awar yaƙi a Gabas ta Tsakiya, kuma za a yi amfani da diflomasiyya wajen samar da mafita. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaida taron cewa duniya ba za ta zuba ido wata ƙasa ta koma kamar Gaza ba. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban Iran, wanda ya halarci taron a New York, ya zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin ɗaukar mataki kan Isra'ila. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Najeriya ta bi sauran shugabannin ƙasashen Afirka wajen kira da a ba nahiyar kujeru na dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A kuma labaran kun ji cewa 'yan sanda biyar sun riga mu gidan gaskiya wani hatsarin mota da ya ritsa da su. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugabannin duniya na neman tsagaita wuta a Lebanon. Ƙarshen labaran kenan. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun labaran, rahotanni da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.